الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da darasin da muka saba yi a cikin wannan lokuta masu albarka. Kamar da aka saba kowace ranar Asabar da Lahadi, muna karatun Alkur'ani mai girma da kuma fassara ma'anonin shi bakin gwargwadon fahimta. Jiya ba mu samu muka yi karatu ba, sai yau insha Allahu ta'ala. Karatun da gabata mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 35 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anfal. Yau za mu tashi a farkon aya ta 36, fadar Allah: إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله، فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون، والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم، أولئك هم الخاسرون.
Na'am, Allah ya ce, إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله. Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirce ma Allah suna ciyar da dukiyoyinsu domin su hana addini Allah. ليصدوا عن سبيل الله. أخبر تعالى أن الكفار ينفقون أموالهم ليصدوا عن اتباع طريق الحق. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana labarta mana cewa lalle kafirai suna ciyar da dukiyoyinsu domin su ga cewa sun hana mutane bin hanya ta gaskiya, wanda wannan kuma ta kowace fanni, ba wai sai ta yaki ba kaɗai, a duk wata hanyar da suke ganin cewa idan suka bi za su magance bin hanyar Allah, su hana musulmi bin Allah, to sai sun bi wannan hanya. Yana daga ciki kamar ghazwul fikri, ghazwu al-fikri, a yaki kwakwalan mutane. Musulmi ne a sura, amma a ɗabi'u da mu'amala ba musulmi ba, ko musulmi ne a sura, duk karantarwar musulunci na halal da haramun ba ruwan shi da su. Duka wannan yana daga cikin me irin yaƙin da suke yi domin su ga cewa mutane sun nisanci bin hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan suna ciyar da dukiyarsu ne domin su hana mutane bin Allah. Ashe mu musulmi mu muka fi dacewa mu ciyar da dukiyarmu don mu ɗaukaka kalmar Allah. Shi yasa da aka tambaye manzon Allah wanda yake yin yaki don shuja'a ko hamiyya ko makamancin haka, wanne ne ya fi? Annabi ya ce me duk wanda zai yaki don ɗaukaka kalmar Allah shi ne yaki fi sabilillah. Duk abin da za ka yi, ka yi ya zamanto ka taimaka ma addinin Allah ta ɓangaren ikon da Allah ya baka. Sawana Allah ya baka dukiya ne, sai dukiyarka wajen gina addinin Allah. Sawana Allah ya baka matsayi ne, Taimaka ma addinin Allah da wannan matsayi. Ma'ana, kowace hanya dai da Allah ya maka, to akwai kuma wani taimakon da zaka iya bayar domin ci gaban wannan addini. Saboda haka ne addini ya zama to dole sai ya kawo nashi gudunmuwa. Kowa mai ilimi ya kawo nashi, mai dukiya ya kawo, mai matsayi da makami wanda yake da kuma faɗa aji, duka kowa ya kawo nashi gudunmuwa domin ci gaban wannan addinin Musulunci. Idan ba haka ba, su haka hore ba kwanci suke ba. Idan suka fito wannan hanya, idan aka gano, sai su kuma su fito wata hanya daban. Yadda kaga tsarin shaidan da yake bin hanyoyi daidai har guda bakwai ya halaka dan adam, to haka su ma kafirai da yake shaidan ne yake musu wahayi, da taimakon shaidan ne suke aikata waɗannan abubuwa, to shaidan sai ya musu, sai ya aza su kan hanyoyi daban-daban na cewa su ga musulmi ya kauce makarantar Alkur'ani da hadisan manzan Allah. Sai ga gashi musulmi ne, amma yana ra'ayin abin da kafirai suke yi, yana ra'ayin shigar kafirai, yana ra'ayin irin rayuwa na kafirai da sauransu abubuwan da yake suna aikata wanda yake ya saba makarantar Musulunci da ma al'adun musulmi. Sai ga musulmi kuma yana ƙoƙarin ya ga ya yi koyi da su, wanda kuma koyi da su in akan wannan matsala ne. Musuluncinka shine yake gaba da komai ya kai musulmi. Kada ka ji cewa kana musulmi ka bi karantawa musuluncin na wata tozartawa ce ko alama, bal daukakar ka ne. Daukakar ka yana nan cikin bin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Saboda haka a ta hanyar kafafen yada abubuwa, ababen kallo ne da sauransu, ta hanyar intanet zaka ga suna lalata tarbiyyar mutane, ta hanyar ma tele, kai hatta ta hanyar mai abin da yake saka ma yara, ta hanyar da sani mai zaka ga ana ƙoƙarin lalata tarbiyyar yara. So dai gurin su ga cewa mutane sun lalace, kamar yadda Allah ya ce ne: "Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a." Su gurin su ga cewa kun kafirce kamar yadda su sun ki Allah, to kuma haka nan ku ki bin hanyar Allah, gobe alkiyama ba mai yi ma wani dariya, fatakununa sawa'an, sai ga an zama ɗaya a cikin azabar Allah. To wannan shine gurin kafirai kowane lokaci, na da da na yanzu. Kamar yadda sun fahimci cewa musulmi matuƙar suna tare da Alkur'ani, to babu yadda za a yi kuma a canza su daga wannan karantarwa. Sai wani daga cikin kafirai ya doki ya yaga Alkur'ani, ya ce: "To Alkur'ani da kuke takaman da shi kenan?" Sai wani ya ce: "Baka da hankali, ai da yawansu sun haddace wannan Alkur'ani. Abin da za a yi, a ƙirƙiro abubuwan da zai mantar da su Alkur'ani da ke cikin kwakwalansu, in ya so ta wannan hanya sai a kawar da su daga hanya ta Musulunci." Shi yasa suke ta ƙirƙiro abubuwa. Idan ka duba yadda ake bata lokaci kan waya, wani sai ya ɗauki sai sati bai ɗauki littafin Allah ba, amma kowane lokaci idanun shi na saman waya, ya duba nan, ya duba nan, ya duba kuma abubuwan da ba abin da za su kare shi duniya shi da lahirar shi. Diba da mutane za su yi karece karece su yada, ba amfanin komi, ba na duniya ba na lahira. To an shagaltar da mutane abubuwan da wannan abubuwa sai su mantar da kai karatun Alkur'ani, su mantar da kai muhimmin abin da yake kanka kai musulmi. To wannan shine gurin kafirai. Kamar yadda a zamanin da ya gabata, a zamanin Andalus da sauransu, akwai wanda aka turo musamman ya duba ya gani yanayin kafiran, dan sun sani suna kiyaye duk lokacin da musulmi ya kauce makarantar Alkur'ani hadisi, sun sani musulmin na rauni ne, siffa ne kawai na musulunci, amma rauni ne da shi, ta yadda musulmi za su iya cin yaki, za su iya samun galaba a kansu. Suka yi ta mi, suka yi ta jarraba wa'annan musulmi wa'anda suka turo, sai su tambaye shi: "Sun kai matakin da za mu iya yakar su?" Idan suka ce mutane da tsauran akwai sauran riko da addinin, sai ce da sauraka da lokaci bai ba. Amma daga inda aka kai sarakuna na musulmi sun kai suna armo kafirai ko ɗiyan Yahudawa da sauransu, ya zama ta ma'ana yanzu da duniya ce take gabansu, to lokacin sai ya je ce da su: "Yanzu kamar lokaci ya yi wanda idan aka yake su za a ci nasara." Kuma haka aka yi. Suna tsara hutta ne, hanyoyi ne suke bi, ba na shekara ɗaya ko shekara ko da shekara 50, In dai sun san cewa wannan tsarin da suka yi za su cimma nasara, to tabbas hanyar da za su bi kenan domin su halaka musulmi. Yau kuma idan muka duba, za mu ga abin da yake ciki, hatta a tsarin karatun musulunci da karatun duniya. Sai ga mu musulmin da kanmu muna fifita karatun me? Karatun duniya akan na musulunci, karatun duniya akan na musulunci. Ta yadda tsarin yadda su yaran karan kansu a tashe su da wuri, a saya musu kayan da ya dace, kayan tafiya su école ma cikin me? Cikin jaka za a sayi na musamman. Amma in za su zo makaranta, yaro ya zo da dauda, yaro ya zo ba kayan Kur'ani yana da da shi hannu ko a cikin bakan leda. Gashi nan dai abun babu kima, wanda kuma mu ne tushe a gida ba mu nuna musu cewa wannan Alkur'ani yana da kima da daraja ba. Duka wannan yana daga cikin abubuwan da Yahudawa ko kuma kafirai makiyan addinin musulunci suke yaƙar musulmi da shi. A waye gari gashi ɗanka ne musulmi, ka ce mishi ka zama malam, sai ya ce a'a. Ka za mu shi, ya ce eh. Me yasa? Saboda duka an shawwaha, an lalata, an gurbata fuskar abin ne a zahiri, ta yadda duka ba don kuma dan dai a nakasa musulunci. Tare da cewa wannan addini kuma Allah ya ɗauki alkawalin cewa shi zai daga addini shi, walau karihal kafirun walau karihal mushrikun. Amma mu musulmi akwai gudunmuwa da ya kamata mu bayar wajen ɗaukaka addini. Kowane karni ne Allah ya kaddara za ka yi rayuwa a ciki, sawa a cikin karnukan da suka wuce na alheri, kaga wannan al'amuran suna da sauƙi. Irin zamanin da mu muke ciki wanda abubuwan na da wahala, tarbiyya makaran kanshi wahala ne. Tarbiyya karan kanshi, mutanen da yanzu suna kyamar ya mace saboda tsoron ya ja musu fitina, ya bata musu suna, ya bata ma dangin shi suna, saboda shi ne suke kyamar ya mace. A yau to diya mazan fa, a ce yaronka da ya kai shekara 15 kana tsoron kai ya bi hanyar 'yan shaye-shaye, kai ya bi hanyar 'yan sace-sace. Fitina dai ga ta nan, wanda tarbiyyan karan kanta wani jan aiki ne. In ba ka gama da taimakon Allah da addu'a ba, al'amura ba za su daidaita maka ba. To wannan rayuwa da muke ciki rayuwa ce wanda akwai wahala mai tsanani, khasatan zamanin da muke ciki, saboda yadda kafirai suka lalata tarbiyya ta hanyoyi abubuwan nan da ake gani kamar ci gaba ne na yadawa da kallace-kallace, da wannan ne kuma suke lalata mana tarbiyya. Saboda haka dole sai mun dawo ga addininmu, kamar yadda Sheikh Usaimin yake cewa wannan ƙarshen al'umma ba abin da zai sa su gyaru sai abin da wa'ancan na farko suka gyaru. Sahabban manzo Allah suna raye a Madina, zaka ga mala'ika yayi mai sallama saboda tsoron Allah, saboda bin Allah da manzon Allah, saboda tsarkin zuciya, saboda matsayi a wajen Allah suka samu wannan kai, har aka yi musu albishir da aljanna tun suna raye. Wannan gyaruwa da suka yi da suka samu wannan matsayin, ya ce to ba abin da zai sa wannan al'umma ta ƙarshe masu gyaru sai in suka bi hanya da wa'ancin suka bi, shine karantar Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. In dai ba a koma ga can wancan karantarwa ba, to lalle akwai matsala cikin rayuwa. Allah ya ce to su kafirai kullum suna ƙoƙarin mai taimakawa wannan ya bado, wannan ya bado, ba don kawai dan dai su kawo cikas ga tahiyar addinin musulunci. Kuma an san irin abubuwan da suke ta aikata. Za ga mutum kafiri ne amma ya ɗaukan makan shi saboda kowane wata ne, kowane shekara ne a dinga yankewa kaza cikin dukiyar shi. Ya san da cewa za a je a yada kafirci ne, ko a yada shirka ne, ko kuma a kirkiro abubuwan da zai lalata me, zai lalata tunanin musulmi. Na taɓa kawo wani misali cewa daga cikin masu wasar ƙwallon kafa akwai wannan musulmi sun jarrabu da son shi, har wata aka ce da shi wai da ka san irin son nan musulmi suke mai, yace inda na san in na yi balo na yi suna musulmi za su ne ce da ban yi ba, saboda ƙiyayya da yake a musulunci. Amma mu yau dai ba mu musulmi ma ne zai je ya so kayan da aka rubuta sunayen shi ya zo ya saida miliyan musulmi. Ka nuna izza mana, ka nuna kishin musuluncin ka mana. Shi da ya furta irin wannan kalma, inda a ce kayan shi guda da zaka kawo a saida shi miliyan 1, kai kuma saboda kishin musulunci sai ka ce me? Ka ce ba na buƙatar shi, wannan ribar nashi. Haka ɗaya kuma daga cikinsu, ba sai na ambaci sunayensu ba, shi ma wanda ya yi fice sosai, ya yi kuɗi wajen wasar ƙwallon kafa, yanzu da ya dukiya sai ya mai sai ya ware waɗansu makudan kuɗi ya ba Yahudawa, ya ce wannan Taimako na ne akan yakar Falastinawa musulmi. Musulmi ne ma za ka same shi wanda shi bai san ciwon kanshi ba, har azumi zai yi don wannan kafiri ya samu nasara. Wani ya yi azumi, wani ya yi sadaka, wani ya hana idon shi barci, ya tashi ƙarfe 3 na dare da sauransu. Su kuma suna kyamar ka. Allah ya riƙe ya ba mu labari a cikin Alkur'ani cewa ba wuri ɗaya ba wuri ba, ba sa son mu, ba sa son mu. Allah ya ce kafirai ba su son mu, ba su nuna mana ƙauna. Ashe mu ma ya kamata musulmi shiga taitayin mu, mu yi abin da ya dace wanda zai zamanto ci gaban addini mu ne, wanda zai zamanto izza ne ga musulunci. Amma irin wannan rayuwa da ake ciki yau, zaka sar da samari ne zai iya kilga maka sunayen 'yan ƙwallo, har ma da wanda suka yi ritaya zai iya kilga maka guda 100. Amma da za ka tambaye shi al-mubashshiruna bil janna, sahabban da aka yi ma albishir da aljanna guda 10, ba zai iya zana masu ba. Wannan wani irin ci baya ne? Kaga sun yaƙi kwakwalen yaranmu ta hanyar ne wa'annan sahabbai babu wani abin daraja wanda ba dole sai ka san su ba. Ga wanda suke zamani wanda ya kamata ka san su. To duka wannan daga cikin abubuwan da Turawa suke ƙoƙarin, ko kuma Yahudawa ko maƙiyan addini Allah suke ƙoƙarin cusawa cikin kwakwalenmu, mu dinga gani abin da kima, abin da yake da kima na asali na addini mu sai ga muna yarda shi. Allah ya ce fa sayunfiquna, tabbas za su tara dukiyansu su ba da shi domin kawo cikas ga addinin Allah. Amma Allah ya ce thumma takunu alaihim hasra, sai dai kuma abin ƙarshe zai dawo nadama a gare su, za su yi asara. Ga su sun ciyar da dukiyan, amma kuma ba a samu abin da ake gurin ba. Thumma yughlabun, Allah ya ce kuma sai a samu galaba a kansu. Ga asara da nadama, kuma ga sai an samu galaba a kansu. Wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun. Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah, tabbas gobe alkiyama makomansu shine wutar jahannama, inda za a mayar da su a tattara su gaba ɗai domin a gana musu azaba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya yi haka ne domin a rarrabe na kirki nagartacce da kuma wanda yake mai muni. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, domin a fuddo nagartattu a cikin wanda suke masu muni ne. Abdullahi bin Abbas ya ce ai fa yamiza ahlu sa'adati min ahli shaqa, domin a ware na kirki masu rabo a cikin waɗanda suke marasa rabo, su ne wanda za su shiga wuta. Waƙila, waɗansu mana suka ce a yamizal mu'minu min al-kafir, dan Ubangiji ya ware ya fudda bayan shi mu'minai a cikin waɗanda suke kafirai ne. Waƙila, waɗansu mana suka ce huwa amun fi kulli shay, wannan am ne a cikin dukkan komi, min al'amali wan nafaqati wa ghair dhalik. Zawa daga cikin ayyuka ne, a cikin ayyuka ma akwai wanda suke salih, akwai wanda yake khabith. Haka a cikin nafaqat akwai wani nafaqa wanda yake tayyib ne, akwai wanda yake kuma khabith. Wa hakaza. Wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'din fayarkumahu jami'a. Su kuma wa'annan mummuna gaba da sai tattara su a hada su waje ɗaya, fa yaj'aluhu fi jahannam, a jefa su a cikin jahannam ko a sanya su a cikin jahannam. Allah ya ce ula'ika humul khasirun, tabbas waɗannan su ne waɗanda suka yi asarar kanuwarsu. Ai ha'ula'i humul khasirun fi dunya wal akhirah, wa'annan su ne waɗanda suka yi asarar rayuwarsu nan duniya da ma lahira gobe alkiyama. Na'am, sai Allah ya ce.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله.
Na'am, sai Allah ya ce qul lil ladzina kafaru, faɗa musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga waɗannan da suka kafirce ma Allah, in yantahu, Allah ce idan har za su daina wannan karen aiki na kafirci da shirka da taurin kai da girman kai da suke game da imani, idan har za su daina su dawo su bi Allah, Allah ce yughfar lahum ma qad salaf, duk abin da ya gabata gare su na kafirci, na karen aiki da suka yi yakar musulmi da abubuwan da suka yi gaba da Allah ce za a yafe musu shi. Yughfar lahum ma qad salaf, kamar yadda Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu da ya zo zai musulunta sai ya ce manzan Allah, yanzu duk abin da na yi na yakar musulunci Allah zai yafe mu? Annabi ce Allah zai yafe maka, al-islamu yajibu ma qablahu. Musulunci ai yana rushe duk wani abin da mutum ya yi kafin shi, duk wata rayuwa wanda yake lalatata da mutum ya yi zamanin kafirci, idan daga inda ya musulunta Allah zai yafe mai duk wancan abin da ya gabata. Balma kamar da Allah ya ce yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, dan mutum ya inganta imanin shi da tsayuwar shi kan bin Allah, to abubuwan da ya aikata wancan masu muni ma sai Ubangiji ya mayar da su kyawawan ayyuka ne da ya aikata. Allah ya ce wa in ya'udu, idan ko za su koma aikata wannan karen aikin nashi, ai wa in yastamirru ala ma hum fihi, idan za su ci gaba da zama akan wannan ɗabi'an nasu na kafirci, na ƙin musulunci da kuma hana musulmi bin addini, to lalle su sani fa faqad madat sunnatul awwalin, su san da cewa lalle sunnar Allah ta rige ta gabata cikin al'ummomin da suka rigaye su. Su waiwai baya su gani tarihi, duk mutumin da yake kin Allah menene ƙarshen shi? Ai faqad madat sunnatuna fil awwali annahum idza kadhabu wastamarru ala inadihim anna nu'ajiluhum bil adhabi wal uquba. Sunna ce ta Ubangiji, dukkan waɗansu al'umma da Allah zai aiko manzo zuwa gare su, manzon nan ya kire su zuwa musulunci ko zuwa ga kadaita bauta, kadaita Allah da bauta, idan suka ƙi suka ci gaba da zama akan wannan kafircin, to Allah ya ce sunnar mu shine a kansu muna gaggauta musu azaba ne da uquba sakamakon wannan kafircewa da suke yi. To kenan su ma Allah ya ba su wannan dan ya zamanto an wa'azantar da su. Idan za su zo ga Allah su gyara, Allah ya ce za a yafe musu abin da suka yi. Amma idan za su ci gaba da zama da wannan kafircin, su sani wato al'ummomin da suka gabace su me ta faru da su. Wa qatiluhum, ka yake su ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam da kai da jama'arka, hatta la takuna fitna, har ya zamanto babu wata fitina a doron kasa. Ay qatilu ahlal imani a'da'akum al-mushrikin hatta la yakuna shirkun. Ya ku waɗanda musulmi ne masu imani, ku yaƙi abokan adawarku, su ne mushrikai, har a wayi gare zamanto babu shirka a doron kasa. Ibada ana yi ma Allah ne subhanahu wa ta'ala. Wa yakunu dinu kulluhu lillah, ya zamanto dukkan addini na Allah ne, ana tsarkake Allah da bauta, ana kaɗaita Allah da bauta, ya zamanto addini haka nan. Ku yaƙi wa'annan kafirai idan suka ki daina wannan kafircin nasu. Ay la yakuna ma addinikum kufrun, a waye gari a inda kuke musulunci ne, babu wani kafirci tare da ku. Fa in intahu, amma idan suka daina, da suka ji alamar cewa in ba su daina ba za a yake su, sai suka daina wannan abin da suke na kafirci, anil kufri wa sa'iril ma'asi bi tawbati wal iman, suka daina wannan kafircin suka yi musulunta, sabon Allah ma da suke suka tuba suka gyara, Allah ya ce to fa inna Allah bima ya'maluna basir, lalle Ubangiji subhanahu wataala game da irin abubuwan da suka aikatawa yana da labari. Ma alimun la yakhfa alaihi shay'un, Allah yana da masaniya akan abin da bayan shi suka aikatawa, babu wani abin da zai buya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yusilu ilaihim thawabuhum, duk abin da aka aikata inna alheri ne, tabbas za su ga sakamakon shi wurin ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Wa in tawallaw, idan ko suka juya baya game da barin imani da tuba, To fa'alamu anna Allah maulakum. Allah ya ce ku sani fa lalle Ubangiji subhanahu ta'ala shine majibincin al'amarinku, ay waliyukum alladhi yahfazukum wa yarfa'u al-bala'a ankum. Allah shi zai jibinci al'amarinku kuma zai ɗauke bala'i daga ba ne samunku, zai kare ku daga sharrinsu kuma zai taimaka muku, domin shi Allah shine ni'mal maula wa ni'mal nasir. Madalla ya zamanto Allah ne mai jibinta al'amarinka, kuma madalla ya zamanto Ubangiji subhanahu ta'ala shine mai taimakonka. Sai Allah ya ce wa alamu.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان، والله على كل شيء قدير.
Na'am, sai Allah ya ce wa alamu, ku sani ya ku musulmi, annama ghanimtum min shay'in. Wannan shine amsar tambayar da sura ta fara cewa yas'alunaka anil Anfal. A lokacin da jayayya ta auku, waɗannan sun kasu kashe uku kamar yadda ya zuwa farkon sura. Wa'annan su ce mu muka fi dacewa da wannan ganima, waɗannan su ce mu muka fi dacewa. Sai Allah ya ce qulil anfalu lillahi war rasul. Fada musu ya kai annabi, al'amarin tsara ganima wannan ga Allah yake da manzon shi, so za su ce wani yake da kaza ko wani ya cancanta ba. To a nan sai Allah ya ce ku sani fa ya ko musulmi, duk abin da kuka samu na ganima, annama ghanimtum min shay'in, ko min kankantar abu ko min yawan shi, to ku sani hafa anna lillahi khumsahu. A kasa wannan ganiman da aka samu gida biyar, to a hudda gida ɗaya, wannan gida ɗayan fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba. Wannan kashi ɗin cikin biyar, wannan kaso ne na Allah da manzon shi da kuma makusantan manzon Allah, su ne Ahlul Bait. Wal yatama, da marayu, wal masakini wa ibn sabil, da miskine da kuma waɗanda suke matafiya ne. Ilamu ayyuhal muslimuna anna alladhi ghanimtumuhu min al-kuffari fil harbi ayyan kana qalilan aw kathiran فحق ثابت واجب أن لله خمسه وللرسول ولذي القربى. Ku sani ya ku musulmi, abin da kuka samu na ganima ta hanyar yaƙar kafirai da kuka samu, to ku sani fa akwai haƙƙin Allah da na manzon shi da kuma makusantan manzon Allah. Kamar da a nan kasa malaika ce al-murad bi dhil qurba hum Banu Hashim. Zawil qurba su ne akwai Banu Hashim da Banu al-Muttalib, banda Bani Abd Shams da kuma Banu Naufal. Wa ba'da wafatihi sallallahu alaihi wasallama yutraku sahmuhu. Wannan kuma hukuncin a lokacin da annabi yana raye ne. Daga lokacin da manzon Allah ya bar duniya sai zamanto wannan kuma ya zamanto babu wannan kaso nasu, ma'ana na annabi sallama da kuma mutane gidan shi, sai zamanto wannan khumus ɗaya cikin biyar in ya za a yi. Wa sahmu zawil qurba li imamil muslimina yaf'alu ma fihi maslaha lil muslimin. Shugabanin musulmi shine zai riƙe wannan kaso, sai yayi abin da zai zama to maslaha ne ga su musulmi, abin da zai zama to maslaha ne ga su musulmi. Ma'ana sai a saka shi a cikin baitul mal, sai a yi abin da ya dace da shi, tunda wa'ancan da asali aya ta sauka kansu babu su.
Shine makusantan gidan manzon sallama da shi annabi. Sai Allah ya ce wal yatama, haka marayu suna da haƙƙi a ciki, wal masakin da miskinai, wa bin sabil da mutumin da yake matafiyi ne guzurin shi ya katse. Fal ghanimatu tuqsamu khamsata aqsam, idan aka samu ganima za a kasa gida biyar. Khumusuha li haula'i al khamsa, ɗaya daga cikin guda hudun nan, ɗaya a cikin biyar inda aka kasa, idan aka doki kashi ɗaya, to wa'annan guda biyar da aka mata fa anna lillahi khumsahu lirrasuli wa lizil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil, to so ne za a ba. Wa arba'atu akhmasiha al baqi lil jaysh, kaso huɗu da suka yi sauri yanzu shine za a raba ma waɗanda suka halarci yaki, ma'ana wanda su suka yi yaki. A cikin su ma kamar yadda yake sananne ne ya zo a cikin hadisi, mutumin da ya yi yaƙi saman doki kason shi daban yake da wanda ya yi da kasa da kafa shi. Bayan wannan kuma akwai hukunci na manzo Allah ya ce duk mutumin da ya samu salab, salab shine ka samu wani kafiri wanda yana jikin shi akwai dukiya, sai Allah ya baka sa'a ka kashe shi, to abun hawan shi, takobin shi da duk wansu da yake wancan kafirai suna sanya zinariya da sauransu, komi ya zama naka. Wannan duka yana daga cikin ahkam kenan na rabon ganima. Na'am, wa yaqulu ba'd al-mufassirin, sashi daga cikin malaman tafsir suka ce inna khumusul ghanimati la yukhraju an hadhihi al-asnaf wa la yalzimu an yakuna fihi ala sawa, bal zalika tabi'un lil maslaha. Yace sashi daga cikin malaman tafsir suke cewa inna khumusul ghanima, ɗaya cikin biyar inna na ganima, la yukhraju an hadhihi al-asnaf, ya ce ba a ba da cikin waɗannan sunfi da aka azana, kuma wala yalzima an yakunu fiha ala sawa, kuma wajen raba musu wa'annan mutane guda biyar da aka ambata ba dole ba ne sai an musu kaso daidai wa daida, a ce yadda za a ba kaza wane shi ma wane za a ba kaza, misali daga cikin makusantan gidan manzala da sauransu. A'a, wannan ya danganci yanayin maslahar mutum ne, sai a bashi abin da ya daidai da shi. Bal zalika taba lil maslaha wa hadha huwa al aula, wannan shine mafi aula. Wa ja'ala Allahu ada al khums ala wajhihi, wannan khumsin kaga shi Allah ba wani kaso za a fudda mishi ba, amma dan su san cewa Allah shi yake kasa komi, saboda Allah ya sauka da aya cewa la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ko musulmi matuƙar annabi yana raya cikin ku, ba ku da ta cewar mu ne kaza ko kaza ya kamata, a'a, kullum za ku jira ne menene hukuncin Allah da manzon shi akan wannan al'amari. To da Allah ya nuna masa cewa Allah shi ke tsara komi, sai Allah ya ce fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul shartan lil imani. Faqad qala ta'ala in kuntum amantum billah, in dai har kun imani da Allah, Allah ya ce to ga yanda na tsara, sai ku bi tsarin da ne na yi. Wa ma anzalna ala abdina, da abin da na saukar zuwa ga bawana, yana nufi da annabi sallallahu alaihi wasallam, yawmal furqan, ranar da aka yi rarrabewa tsakanin musulunci da kafirci, shine ranar da aka yi yaƙin Badar. Wa huwa yawm badrin wa summiya al-furqan li'anna Allah ta'ala farraqa fihi bayna al-haqqi wal batil. An sanya mai rana ce ta rarrabewa saboda a ranar na Allah ya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Ma'ana wa'anda suke maƙaryata wanda suke akan addini na kafirci an rusa su, an samu galaba kansu, Allah ya ɗaukaki gaskiya wanda shine addinin musulunci. Yau maltakal jama'an, ranar da jama'a guda biyu suka hadu, jama'a ta musulmi da kuma ta kafirai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, lalle Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai. Na'am, sai Allah ya ce iza
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة، وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا، ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر، ولكن الله سلم، إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا، وإلى الله ترجع الأمور.
Na'am, sai Allah ya ce idh antum bil udwati dunya. Yaqulu ta'ala mukhbiran an yawmil furqan. Ubangiji yana ba mu labari game da yadda ya kasance a ranar da aka yi yaƙin Badr. Yake cewa musulmi idh antum ya ma'ashar mu'minina bil udwati dunya. Ku tuna a lokacin da ku kuna kusa da garin Madina, ay nuzulun bi udwati alwadi alqaribati ila almadina. Korin da su musulmi suka iya da tsantsani kusa ne da Madina, bai da nisa. Wahum, su kuma kafirai, bil udwatil quswa, suna nesa da garin su, al ba'idat min al Madina, suna nesa da Madina, ila nahiyatin Makka, inda suka yada sansani kenan a can hanyar Makka. Warrakbu asfala minkum, su kuma wa'ancan da kun fito dan su, da mai asalin sun fito ne domin su tare Abu Sufyan da ya taho da 'yan kasuwa. To wannan arrakbu shine Allah ya ce asfala minkum, su kuma sun bi hanya ta kasa, wanda ya zama ta kenan ba ku ci karo da su ba, sai kuka ci karo da wancan. Warakbu asfala minkum, ay asfala minkum mimma yali sayf al-bahr, wata hanya da suke ambaton shi da cewa sayf al-bahr, wa huwa tariqu alladhi salakahu Abu Sufyan bi tijarati, shine hanyar da Abu Sufyan ya bi tare da ayarin kasuwan shi, ba'da ilmihi bi khuruj an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi li'tiradihi, bayan ya ji labarin annabi da sahabbai sun fito domin su tare shi su ƙwace dukiyan, da ya ji labari sai ya sauya hanya. Sai Allah ya ce walau tawa'atum lakhtalaftum fil mi'ad, da a ce alkawali ne kuka yi da wa'annan kafirai, domin kahin a fita daga garin Makka, kamar yadda ya gabata farkon sura, ba su san cewa da wanne za a gamu ba. Allah dai ya ce musu mi wa'adakumullahu ihda ta'ifatayn takunu lakum, Allah ya muku alkawari dole za ku gamu da ɗaya daga cikin jama'a guda biyu, wa ma ku gamu da Abu Sufyan, al'amari ya zo cikin sauƙi, amsa ne kawai za ku yi ku juya akala ku dawo gida. Wa in ma ku gamu da su Abu Jahal, can ko yaƙi ne za a yi. Shine Allah ya ce wa tawadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum. Da aka ce musu wa ɗayan biyu ne za ku gamu da su, suna ce Allah sa dai mu gamu da Abu Sufyan ba Abu Jahal ba, saboda can yaƙi za a yi, kuma tanadin da suke da kafiran su musulmin ba su da shi, saboda kafirai suna da yawa, suna da dukiya da sauransu, su kuma musulmi an kore su daga gidajensu, masu dukiya ma an ƙwace musu dukiya, waɗanda suke da buƙata sun yi yawa a ciki, kamar yadda Ali bin Abi Talib ke cewa radda aka yaƙin Badar, Miqdad bin Aswad shi kadai ne yake saman doki cikin mutum 313 ko 14 nan, amma su kafirai ba san adadin wanda suke bisa kan dawakai ba, wanda kuma kamar mutumin da yake saman mota ne da makami da wanda yake tafiya da ƙasa, kaga dole wanda yake sama zai samu galaba.
Shi yasa ya zama to ko a wajen ganima, wanda ya yaki da doki, ganima shi daban yake da wanda ya da kasa. To shine Allah ya ce walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'ad. Inda kun san fitan nan da kuka yi, tabbas ga inda aka yi alkawalin za a hadu da ku musulmin da kafirai ne, Allah ya ce da sai an samu matsala. Lakhtalaftum fil mi'ad, da sai an samu wadansu a ciki rauni ya ja su, su ce gaskiya mun fasa tahiya, mun fasa tahiya, ko kuma su kawo wani uzuri wanda dai har zai sa al'amari ya lalace. Lakhtalaftum fil mi'ad. Abdullahi bin Zubair radiyallahu anhu yake cewa game da wannan aya ce walau kana dhalika an mi'adin minkum wa minhum thumma balagakum kathrati adadihim wa qillati adadihim ma laqaytumuhum. Abdullahi bin Zubair yake cewa abin da aya take shi, da a ce alkawali na aka yi za a haɗu waje ɗaya musulmi da kafir kuma yaki ne za a yi, kuma sai ya zamanto labari ya zo muku ku ga adadinku mutum 313 ko 14, so kuma adadinsu ya haura ga 1000, ya ce tabbas da sai an samu mai lakhtalaftum fil mi'ad, ba za ku yarda ku je ku gamu da su ba, mutane da sun limka ku uku, wani irin yaki za a yi da su? Ya ce amma Allah ya tsara haka ne, sai aka bar abubuwa cikin duhu, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, dan Ubangiji ya zartar da al'amarin da ya rige ya hukumta hakan zai kasance. Ay liyaqdi Allahu ma arada bi qudratihi, a cikin cikar mulkin shi Allah ya tsara cewa hakan za a yi kuma za ku samu nasara. Min izaz al-islam wa ahli, Allah ya hakan domin ya ɗaukaki musulunci da musulmi, wa idlal shirki wa ahli, dan ya kaskanta kafirai da kuma kafirci. Liyahlika man halaka an bayyana, Ubangiji ya haka ne dan duk wanda zai halaka to ya halaka ba bayan hujja ta tabbata gare shi, ya san cewa musulunci gaskiya ne, ya ƙi bi, ya halaka akan kafirci. Wa yahya man hayya an bayyana, haka ma wanda zai rayu shi ma ya rayu akan hujja. Ay liyamuta man yamuta an bayyinatin ra'aha wa ibratin aynaha, wanda zai mutu ya mutu ya san cewa ya ga abin lura karara, ya gan shi da idon shi, kuma ya mutu akan shi. Faqamat alayhi alhujja, hujja kuma ta tsayawa kan shi. Wa kadhalika alhayatu man yahya. Qala Ibn Ishaq ay liyakfura man kafara ba'da hujjatin qamat alayhi. Kenan daga wannan wanda ma zai kafarta ya san cewa ya kafarta bayan hujja ta rige ta tsayo, ya san cewa kafircin nan ba shi ba ne abin da Allah yake so, ya san cewa kafirci abin da Allah yake kyama ce kenan, saboda hujja ta rige ta tsayu. Wa quti'at udhruhu, kuma an yanke mai hamzari. Wa yu'minu man amana ala dhalik, haka wanda zai imani, zai imani da yaƙinin cewa musulunci ne shine addini. Wa inna Allah la sami'un, lalle Ubangiji subhanahu ta'ala mai ji ne li du'a'ikum, game da addu'o'inku, wa tadarru'ikum, da kuma kaskantar da kai da kuke yi gare shi, wa istighathatikum, da neman taimako da kuke zuwa gare shi. Sami'un alim, kuma Ubangiji subhanahu ta'ala masani ne game da irin abubuwan da kuke faɗi, da irin halin da kuke ciki, da irin maganganun da kuke gaba dai. Ubangiji subhanahu ta'ala masani ne. Wa annakum tastahiquna an-nasra ala a'da'ikum, kuma kun cancanci Allah ya ba ku taimako ne akan makiyanku wanda suke su ne kafirai. Cikin hikimar Allah ya sake cewa idh yurikahumullahu fi manamika qalila. Kahin ma ayyakin sai Allah ya nuna ma manzon Allah cewa kafiran fa adadin su kaɗan ne, kafiran adadin su ɗan kaɗan ne. Kala Mujahid, Mujahid ya ce ra'ahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi manamihi qalila. Allah ya nuna manzon Allah cikin maholiki ne cewa adadin kafiran na wa'in kaɗan ne. Menene hikima akan haka? Saboda dan musulmi su ƙara samun ƙarfin gwiwa ne. Ko da kuna ganin baku da makamai, baku da tanadi, baku da kaza, kuma sai ka ce su ma dan yan kaɗan ne, kaga kenan mutum zai samu ƙarfin gwiwa. To Allah ya yi cikin hikimar shi sai nuna manzala mahalki cewa adadin su kaɗan ne. Fa qassa dhalika ala ashabihi, sai Annabi sallama ya labarta ma Sahabban shi cewa ga abin da Allah ya nuna mini, adadin kafiran nan ba su da yawa, saboda haka kada abin ya tasar muku da hankali. Fa thabbatahum Allah bidhalik, sai Allah ya tabbatar da su da wannan maganar, sai suka ƙara samun nutsuwa a cikin zukatansu. Sai Allah ya ce walau arakahum kathiran la fashiltum. Da a ce Allah zai nuna maka a maholki adadin kafiran da yawa ne, Allah ya ce da sai an samu matsala. Ai la fashiltum, da sai an samu waɗansu imanin su ma ta shiga cikin wani yanayi, saboda la jabintum anhum, da tsoro zai kama ku. Shi ko duk lokacin da zaka nuna tsoro ga maƙiyinka, ka bashi rabin nasara, kamar yadda malamai suke cewa. Daga inda ka tsoraci wanda zaka yi fada da shi, to ka rige ka doki rabin nasaran ka bashi, yanzu ka rasawa ne zai yi, ka rige ka sare. Wala tanaza'tum fil amr, daga inda ku tsoro ta shiga ranku, Allah ya ce to shikenan, sai ga an samu matsala. Tanaza'tum fil amr, za ku dinga saɓani da kai kawo da rigingimu a cikin wannan al'amari. Ai ikhtalaftum, za ku yi saɓani, wannan ce kaza, wannan ce kaza. Amma walakin Allah sallam, sai Allah da ikon shi ya tsare hakan bata kasance ba. Ba a nuna muku yawansu ba, ba a ba ku labari ba, ko da an ce ku je kawai. Min dhalik, walakin Allah sallama min dhalika bi an arakahum qalilan. Allah ne dan ya kare abin sai nuna maka adadin su kaɗan ne. Innahu alimun bi zati sudur, domin lalle shi Allah masani game da abin da ke cikin zukata. Wani lokaci da imaninka, amma wani abu zai sa imani ya yi rauni, amma Ubangiji da yake son ka da alheri sai ba zai nuna maka hakikanin abun ba, sai a baka abun daidai gwargwadon imani ka, dan dai a kara tabbatar da kai akan musulunci. Saboda haka akwai jarraba ma'ana masu tarin yawa a cikin addini. Inda ka ce za ka bi addinin da annabi ya zo da shi, to dole kuma ka shirya ma jarrabawa. Wani lokaci jarraba ya tsananta, wani lokacin abin ya zo da sauƙi. Jarrabawa za ka iya samun shi tun a gidan idan ka ji ka fahimci sunna, ka samu matsala tun daga iyaye. Kuma mafi girman jarrabawa shi ne ka sami iyayenka su ce mun raba kaya da kai saboda ka bi wata addini, wanda kai kuma abin da ka bi kana aikata, kana ƙoƙarin aikata abin da yake karantarwa Alkur'ani da hadisan manzo Allah. To duka waɗannan yana da cikin jarrabawa da dan Ubangiji ka ce wa sabati za ka yi ko rauni za ka yi, kai ma ka dawo ma daga abin da kake a kai, ka dawo ka bi ra'ayinsu. To wa'annan sahabbai kenan, ga yanda rayuwarsu ta kasance cikin jarrabawa, amma cikin hukuncin Allah. Wannan kafirai wajen mutum 70 aka kashe a yaƙin Badar. Su kuma musulmi da suka fita mutum 313 ko 14, wannan adadin na sha su ne kada aka kashe, 13 ko 14. Mutum da kun gaba dai suka koma gida lafiya. Allah ya ba su nasara, suka samu ganima. Wala tanaza'tum fil amri walakin Allah sallam innahu alimun bi dhati sudur. Ubangiji subhanahu ta'ala shine ya san abin da rayukan ku yake ɗauke da na magana. Kowa akwai magana na zuci da yake da shi, to Allah ya sani. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalila. Allah ya ce su ma kafiran dan dai a ƙara jarraba su, Allah ya ce su ma sai Allah ya nuna musu a lokacin da aka hadu ra'ayil ain. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalilan. Haka a lokacin da, kamar yadda Allah ya nuna manzon Allah sallama adadin kafirai kaɗan ne, to haka ma lokacin da ga taron musulmi ga na kafirai, sai Allah ya nuna musulmin cewa kafirai ɗan kaɗan ne. Haka ra'ayil ain suke gani, adadin su kaɗan ne. Wa hadha aidan min lutfihi ta'ala bi, wannan duka yana daga cikin tausayawa ne na Ubangiji subhanahu ta'ala ga bayan shi. Idh arahum iyyahum qalilan fi ra'il ain, ta yanda Allah nuna musu ra'il ain cewa adadin su ɗan kaɗan ne, fa yajru'uhum alaihim wa yatma'uhum fihim, wannan dai ya kwadaita su su kara samun ƙarfin gwiwa akan yakar wa'annan kafirai. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa laqad qullilu fi a'yunina yawma Badr. Yace hakika tabbas Ubangiji ya karamta mana adadin kafirai ranar da aka yi yaƙin Badar, wanda adadinsu mutum 1000 ne, amma sai Allah yake nuna musu idanunsu ‘yan kaɗan ne. Ibn Abbas, Ibn Mas'ud yake cewa hatta qultu li rajulin ila jambi tarahum 70. Yace har na ce ma wani da yake kusa da ni, kana ganin adadin su bai wuce mutum 70 ba fa. Yanzu su da suke adadin su 300, an a idanunsu an nuna musu mutum 70, ya kake tsammani? Kaga abin ya zo maka da sauƙi. To haka Allah ya nuna musu. Sai shi kuma wanda yake kusa da shi ya ce a'a, sun yi 70. Sai ya ce me? Bal hum 100. Ya ce a'a, 100 dai sun kai adadin su mutum 100. Kaga dai duka a cikin 1000 kenan, me iya adadin mutane da aka nuna musu. Ya ce hatta akhadna rajulan minhum fasa'alnahu faqala kunna alfan. Ya ce da yaki ta yaki muka kama wani a cikin kafiran, muka tambaye su wai adadin ku mutum nawa ne? Ce mu 1000 muka taho. A lokacin yake ba su labarin cewa ai su adadin su mutum 1000 ne. Sai Allah ya ce wa yuqallilukum fi a'yunihim. Haka kuma adadin ku, duk da cewa ko adadin naku kaɗan ne, 300 ne, sai Allah ya ƙara nuna musu cewa ‘yan ma kaɗan ne, ba kuma kai ga haka na adadin ku ba. Kana hadha fi ibtida'il qital, wannan kenan kafin a fara ko kuma dab da za a fara yaki ne, sai Allah ya nuna makafirai su sun san adadin da suka zo, sai aka nuna musu mutanen habaya ba gare su. Hatta qala, har sai da Abu Jahal, wannan manzala yake ambaton shi da cewa fir'auna hadhihi al-umma, sai Abu Jahal ya ce wa mutane kun gansu nan duka, ya ce inna ma hum akalatu jazur, kamar ciyawan da za a zo a zuba gaban rakumi ne, yana nihin ma na 'yan kaɗan ne, wannan mutum zai iya kwasa da hannun shi. Sai yake ce da su fakhuzuhum, bai ma kai a yake su ba, ku kama su da hannayenku, warbutuhum bil hibal, kowanne ya ɗaure shi mu da shi gida. Saboda a yanda aka nuna musu cewa su 'yan kaɗan ne. Sai ce falamma akhazu fil qital azuma al muslimuna fi ayunihim fakathu. Da aka fara yaki ne sai suka ga musulmin kamar dai ana ta fuddo su daga kasa ne, sai yawan su karuwa yake ta yi. Daga nan kuma Allah ya dinga saukar da mala'iku, kamar yadda Allah ya ce alfan minal mala'ikati murdifin. Aka saukar da mala'ika 1000 wanda suka taimaki musulmi a wajen wannan yaki. Allah ya ce yayi haka ne liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Allah ya riga ya tsara haka yake son a yi, amma kuma sai ga hanyoyin da shi Ubangiji subhanahu ta'ala ya bi dan dai musulmi su samu sabati, a nuna musu karamcin mutane, annabi ya kwadaitar da su, a sauka musu da aya da sauransu. Sai Allah ya tabbatar da abin da ya yi domin a kashe manyan arna masu cuta ma musulunci, dan kuma a nuna ɗaukakar musulmi da musulunci. Liyulqi bainahum alharba linniqmati mimman aradahum lintiqam minhum. So Abu Jahal fitarsu a garin Makka ba da wannan niyya ba ne, ba su fito da niyya a kashe su ba, dan ba su taba tunanin cewa musulmi za su kashe su ba. Suna ganin su ne masu faɗaji, su ne masu makamai, su ne masu dukiya, su ne masu hali, su ne masu kaza. Suna ganin cewa yau dukan musulmin adadinsu nawa ne har su samu dama kansu. Ashe kuma a lokacin da Abu Sufyan ya samu daman ketarewa, sai da ya aika musu dan aiki, ku koma, na rige na tsira, ba za su cin mini ba, na sake hanya. Yin yaƙin nan ba ta da wani amfani. Su kuma sun rige sun fito daga Makka. Haka shi ma daga cikin dattijawansu baban Hind Alwalid, shi ma ya ce lalle wa'annan mutane wa mutanenmu ne, danginmu ne, addini ya ta raba mu da su, kenan bai kai mu je mu yake su ba, mu koma. Sai Abu Jahal ya ce tsoro ne gaji. Sai ya ce aiko kun san cewa ni ba matsorici ba ne a cikinku. Ashe ajali ne ke kiransu dukansu. Sai zamanto suka ce suka nace da ala dole sai mun je mun gama da su. Kuma duk waɗannan manyan guda 70 gaba da aka kashe su. Duk waɗanda suke takurawa musulmi a cikin garin Makka, sai ga shi yaƙin Badar gaba da kashe su. Wanda sun ji zafin wannan abun, dalilin shi ne suka ce sun sa rana za a yi wani yaƙi, shine yaƙin Uhud. Suka ce mun yi ne don mu ɗauki fansa.
Liyaqdi Allahu amran kana maf'ulan wa ila Allahi turja'ul umur. Lalle al'amura kuma ana mayar da su ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, ay masiruha wa marduha ilayhi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine ke da komai, shi ke tsara komai, ya ba nasara ga wanda ya so, ya kaskantar da wanda ya so a cikin bayan shi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Abin da makaranta daidai, Allah ba mu da shi, kurakuran mu Allah gafarta mana.